Wannan saƙon zan so 'yan uwa su saurari wannan saƙon da nake so in isar. Zan yi bidiyo ne akan wani da ake ce mishi Abu Salma. Kuma abin da yasa zan yi magana akan shi, idan da malamai ne suka yi magana, misali a ce kaman tunda an san tsakanin ɗariƙa da ɗaya ɓangaren an samu sa'insa ana yi, wannan suna raddi, wannan suna mayarwa, wannan an saba da wannan abun. To idan da malamai ne suka yi magana, ni ba zan shiga ba a matsayina na almajiri. So abin da yasa zan shiga wannan maganan, zan yi magana akan shi wannan Abu Salma, saboda na ga yayi wasu maganganu kuma a matsayin shi na wanda na kalla abin na ga kaman bai da lafiya. Akan maganan zuwa kotu, 'yan ɗariƙan Ƙadiriya sun kai ƙaran wani malami kotu saboda wasu dalilai na cewa ya ce musu 'yan bidi'a, ya ce musu, ya dai kira su da wani suna mara daɗi wanda su kuma ba su ga za su iya haƙuri ba. To kusan dai dalilin da yasa aka je kotu kenan. Sai ya fito yana ta wasu maganganu, yana cewa kuma wai idan da wannan shi inda ɗan ɗariƙa ne aka yi wannan abun, sai ya samu hanyar da zai fita. To na farko abin da baka sani ba, shi ɗariƙa ai dan Allah ake shiganta. Ita ɗariƙa ba a shiganta wai dan wani daga cikin ɗariƙa, a'a, ana shiga ne dama kai dan zatin Allah ka shiga. Shi yasa ko lokacin da za a laƙana ma ɗariƙa, ba wai ana laƙana ma da cewa wai kana yin wani abu ba ne saboda wani ya samu wani abu, a'a, kana yin shi ne dan kanka. Shi yasa mu duk abin da wani zai aikata daga cikin ɗariƙa baya daga cikin wani dalilin da zai sa wai mu ce za mu fita ko za mu yi wani abu, saboda dama dan Allah muka shiga kuma dan Allah muke. Kai ne baka ɗauki cewa mutum a cewa mutum ɗan bidi'a a matsayin wani abu ba, amma kiran mutum da cewa ɗan bidi'a ai babban abu ne, mummunan abu ne, mummunan abu ne ka ce mutum ɗan bidi'a. Abun kuma yana faruwa ne ta wasu dalilai. Misali, kai ga fahimtar da kake yi, for example a ce maulidi, kai ka ce a fahimtar ka maulidi bidi'a ne, mu a fahimtar mu maulidi muna da dalilan da yasa muka ce ba bidi'a ba ne. So in adalci za a yi abin musulunci, ba za ka ce mana yan bidi'a ba, saboda muna da dalilanmu da muke, ba wai da kawai muke yin shi ba. So zuwa kotun da suka yi, wallahi ban ga laifinsu ba, domin in baka manta ba, akwai lokacin da aka ce wani malami ɗaya da yake Kano, ɗaya da yake Zaria, wani Saidi Abulfatai yake ce musu su ne 'yan Boko Haram ko kuma su ne jagororin Boko Haram, Khawarijawa kenan. A wannan lokacin sai da aka kai shi kotu har aka mai walakanci haka, abinda ba mu ji daɗin shi ba. So lokacin da aka je aka ce wannan malamin da yake Kano aka ce masa su ne 'yan Boko Haram, da malamin da yake Zaria da aka ce su ne jagororin Boko Haram, me yasa ba ku iya karewa ba ne da littattafai? Ba za ku ce su ba 'yan Boko Haram ba ne aka kai kotu? Kenan cewa mutum ɗan Boko Haram kai a tunaninka ya fi ka cewa mutum ɗan bidi'a? Ai ka cewa mutum ɗan bidi'a daidai yake da ka ce mai ɗan Boko Haram, saboda shi ma wannan blackmailing ne, ɓata suna ne, cin mutunci ne. Domin misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wata bid'a bata ce, kuma wannan batan tana kai ga mutum wuta. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, tana kai mutum ga wuta. To tunda kake cewa mutum dan bid'a, kana nufin faɗan wuta ne. Abin da kake nufi kenan kace mutum dan bid'a, kana nufin shi dan wuta. Ce mutum dan bid'a, kana ce masa dan wuta. A baɗinin magana dan wuta ne ake nufi. To wannan dan Boko Haram me ne kake nufi? Shi ma dan wutan ne abin da kake nufi kenan. To ka ce wa mutum dan bid'a, ka ce masa mushriki, ka ce multahidi, duk wannan kai a tunaninka ba matsala ba ne idan mutum ya kai kotu. Kuma shekara nawa ma mutane suna kare kansu da hujjoji da Qur'ani da hadisi. Yanzu a tunaninka cewa 'yan ɗariƙa ba sa kare kansu ne da hadisi da Qur'ani? A tunaninka 'yan ɗariƙa suna kare kansu, sai dai ku ba ku fahimta ba. Kuma wannan fahimtar dama ganin damanku ne, da ku fahimta da kar ku fahimta, ganin damanku ne. To bari in kawo ma wani dalili. Malaminku Ibn Taymiyyah yana cewa a cikin Majmu'ul Fatawa, yana cewa wadda'i ilal bid'ati mustahiqul uqubata fil ittifaqil muslimin. Wannan fa yana cewa wanda yake kira zuwa ga bid'a, kama a ce shehi a cikin ɗariƙa, wai ya cancanci a yi masa uquba a ittifaqin musulmai. Uquban da za a masa kuwa Shine ya ce wa uqubatuhu takunu taratan bal qatl. Abun fa da ake nufi, ya ce wanda ake ce masa ɗan bidi'a mai kira zuwa ga bidi'a, kama a ce shehin ɗariƙa, wai a ittifaƙin musulmai hukuncinsa kisa ne ko wani azaba mai tsanani. A ce mutum ɗan bidi'a mai kira ga bidi'a hukuncinsa kisa, kuma ka ringa gaya mutum ɗan bidi'a dan ya kai ka kotu ka ce laifi ne, ko kuma ka ce wai rashin hujja ne. Shekara nawa ana ba da hujjojin yin maulidi? Shekara nawa kun yarda? Wannan ra'ayinku ne, ba ku yarda ba, amma muna da hujjojin da muke yin abunmu. So ni ban ga laifi ba. To dan mutum ka ce mai dan bidi'a ya ji zafi, eh, a wajen wanda ya san me yake yayi karatu ya san me ake nufi. Shi yasa mutum ba zai so ka ce mai dan bidi'a ba, saboda ya san abin da kake nufi. Kuma misali a cikin musulunci ya halatta ka dinga kiran sunan mutum da wani suna, ga sunansa ka dinga kiransa da wani suna wanda zai ci cin mutunci ne. Dama ya halatta ka dinga kiran mutum da suna dan bidi'a a musulunci. Haramcin wannan ya faru, Allah ya hana a cikin Alƙur'ani, a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya hana. Musulunci bai yadda ka dinga kiran sunan mara daɗi ka dinga danganta shi ga wani mutum ba. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin suratul Hujurat aya ta 11, ya ayyuhal ladzina amanu la yasqar qauman min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunu khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqaf bi'sal ismil fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada wani rukuni daga gare ku yayi ba'a da wasu, wataƙila waɗanda ake yi wa ba'a sun fi su alheri. Kada wasu mata su yi ba'a da wasu matan, wataƙila waɗanda ake yi wa ba'a sun fi su alheri. Kada ku yi wa junanku ɓatanci, kuma kada ku kira juna da mummunan suna, musamman suna bayan imani ya zama fasikanci. Duk wanda bai tuba ba, waɗanda suke kiran wasu da wasu sunaye na ba'a, wani sunan da bai da daɗi, sai ya ce waɗannan su ne azzalumai, fa'ula'ika humuz zalimun. Alƙur'ani ya hana ku dinga kiran wasu mutane da wasu suna wanda sunan zai zama sunan cin mutunci ne. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Bukhari da Muslim duk an kawo wannan hadisin. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Muslim shine wanda ƴan uwansa musulmai suka tsira daga harshensa da hannunsa. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi kenan. Musulmi cikakke nagari ba zai dinga jifan wani ɗan uwansa musulmi da wani suna ba. Ka ce mutum ɗan bid'a, ka ce masa mushriki. Kana kiran ɗan musulmi kana ce mai mushriki, kana ce mai ɗan bid'a. Bayan kuma yana da dalilansa da yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mutum ba cikakke ba ne in yana wannan abun. Sannan akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda makwabcinsa baya tsira daga cutarwarsa. Misali makwabci bai tsira daga gare ka ba, to mutum ba zai shiga aljanna ba in ya zama makwabcinsa bai tsira daga cutarwarsa ba. Ka dinga cutar da mutum. Makwabta muna zanne lafiya da ƴan uwa, gashi nan musulmai ƴan uwa muna zanne lafiya, kanmu yana haɗuwa, amma kawai ka zo ka ce wani ƴan bid'a ne, wani suna aikata abun su, ka kira su ka ce musu ƴan bid'a bayan suna da dalilansu. Kai ne baka fahimci wannan ba, bayan kai ma kana da abubuwan da kake wanda bid'a ne, amma kai ka kafa kanka cewa kai ne mai shigar da mutane wuta, mai shigar da mutane aljanna. To idan mutum kana kiransa wani sunaye banda ba daidai ba, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Sannan a cikin ƙasa cin mutunci ne ka dinga kiran sunan mutum da sunan da bai dace ba. Wannan ƙasar Najeriya ma bata yarda da wannan abun ba. Don haka idan mutum ya kai ka kotu, yayi shekara nawa tun fitowanku yake ba ku hujjansa, yake ce ma yana da hujjan da yake yin abu kaza, ba ku yadda ba. Ya ga ba zai iya ba, tunda ƙasar nan ta ba da dama kowa ya addininsa, sai ya kai kotu. Da ya kai kotu kuma ya ce laifi. Ku lokacin da aka ce muku ku ne yan Boko Haram, kuke koyar da Boko Haram, da kuka kai kotu ba ku da hujja ne kenan. Kenan kuma lokacin sai yaran ku su fita su ce a ku ne yan Boko Haram da gaske. Yancin mutunci, sashi na 34 zuwa sashi na 34 kenan na tsarin mulkin Najeriya yana kare haƙƙin mutum daga musgunawa ko cin mutunci. Kiran mutum ko wasu ƙungiya da sunan ɓatanci ko cin zarafi Na iya zama cin mutunci wanda doka ba ta yarda da shi ba a dokan Najeriya. Sannan 'yancin tsarin addini, right for religion kenan. 'Yancin tsarin addini da ƙabilanci, sashi na 42, wanda sashin ya hana wariya ko nuna bambanci ga wani mutum bisa la'akari da ƙabilarsa ko addininsa ko yankinsa. A Najeriya, a dokar Najeriya, idan mutum yana da addini kaza ko ɗan ƙabila kaza ko ɗan sashi kaza, ba a yadda ka nuna mai wani ƙabilanci ko wariya ko wani musgunawa ba don yana da wannan. Muna da 'yanci mu yi ɗariƙa, muna da 'yanci mu yi fahimtar da muka gani ita ce fahimtar mu a addini. Ka zo ka ringa cin mutuncin mutane suna aikata abunsu, ka ringa fitowa kana nuna musu 'yan wuta ne kaza kaza, suna da 'yanci su kai ka kotu. Wannan ba laifi ba ne. Kai ne dai da kake zuwa kake kare, wai kake cewa wai wannan ya isa wai mutane su bar ɗariƙa inda kai ne. To ai kai ɗin ne ƙwaƙwalwanka dama ƙwaƙwalwan naka na khawarijawa ne, shi yasa baka fahimta. Sannan dokar cin mutunci, defamation kenan, defamation of character. A ƙarƙashin dokokin Najeriya, kiran mutum da sunan da zai taɓa masa mutunci ko ya keta masa haddi yana zamowa laifi. Sashi na 373 zuwa na 375 na Criminal Code Act ya bayyana cin mutunci a matsayin duk wani magana da take ɓata suna ko jawo ƙiyayya ga mutum. Ka ce wa mutum ɗan bidi'a, ɓata mai suna ne, kuma zai iya jawo matsala, zai iya jawo a ringa ƙiyayya, a ringa jin ana yanzu misali kiran da ake ce wasu 'yan bidi'a bai sa wasu suna ganin mu suna kyamantar mu ba. To a dokar Najeriya wannan bai halatta ba. Sannan kuma hate speech, a ce magana marar daɗi mai tsauri ka yi wa mutum. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da dokoki masu tsauri kan kalaman in mutum yana wannan kalaman kenan. Kiran wata ƙabila ko ƙungiya da sunan da ba su yarda da shi ba, musamman idan zai haifar da rikici, na iya zama laifi a ƙarƙashin waɗannan dokokin. Kiran mutane da suna mara kyau da ba su so, musamman idan zai ci mutuncinsu ko tada hankalin jama'a, ya saɓa wa tsarin mulkin dokokin Najeriya. Dole ne a girmama mutane, dole ne a girmama fahimtar mutane. Kai ne a wajenka kake gani bidi'a, mu muna gani ba bidi'a ba ne, saboda muna da dalilanmu, muna da littattafan da muka dogara da su, da muka kawo. Kai ne baka fahimta ba, ku ne baku fahimta ba, amma ku zo kuna kiran mutane da sunan bidi'a, 'yan bidi'a. Wannan cin mutunci ne, ya saba wa dokar Najeriya, kuma ya saba wa musulunci, ya saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi wa'azinka, ka fito ka ce bidi'a abubuwan da kaza kaza, ka irgo misali ka ce abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kaza kaza, wannan ra'ayinka ne. Kana da abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kake yin su, amma kai ne mai jiki a shafa ma mai jiki da mai, wai kake fitowa kana magana kana wani surutu. Idan da malami ne ya magana ba zan kula shi ba, amma a matsayinka na kai wanda ka je ka ci gaba da harkar siyasan ka duniya da yafi ma, kana yawo ka je can ka je can yafi ma. Amma ka zo kana cin mutuncin mutane, kana maganan wai wannan wai wannan, kana kallon dattijo kana cewa wai ba lafiya. Dattijo ka kalli kamar wannan dattijon ka ce wai ba lafiya saboda baka koyi tarbiyya ba. Ni ba Tijjani ne, dan ɗariƙar Tijjaniya ne, amma wani abin da ka faɗa na ga ya cancanta in fito in yi magana a kai, shi yasa na yi magana. Kuma yana da kyau ka dinga gyara kalamanka.